Za a yi kira malamai za su yi muƙabala tare da Abdul Jabbar na Kano ɗan Shehu Nasiru Kabara. Mu ne ba ma goyon bayan wannan. Abin da yasa ba ma goyon bayan wannan, akwai malamai da suka hana cewa in za a yi raddi wa mutazilawa, wasu malamai sun yi musu yadda musu raddi ba, domin za ka yi raddi ga mutazilawa, kamun ka yi raddi sai ka faɗi abin da suka faɗa sannan ka yi raddi ko? To kai da ka faɗa mai ka faɗa kenan? Kai ma ka faɗi irin nasu ai. Sai ya zama kamar yadda ake cewa wata hikaya, wai wani yaro ne ya kama faɗa da wani mutum, ana doke doke, ana doke, an yi an yi araba su sun ki rabuwa. Sai aka ja ga yawa ban yaro, aka ce ga yaron ka ya gama faɗa da wani, an yi an yi araba su sun kasa, an kasa raba su. Sai je da ganin yaron ya sarge da wancan mutum, ya ce ka sake shi, ka sake shi. Ya ce baba wallahi ubanka ya zaga, baba wallahi ubanka ya zaga. Sai shi abokin faɗan ya zan yi zage wannan dattijo, ni ban zage ka ba. To ka ji ce bai zage ni ba, kai ka zage ni. Ka ji shi mutumin naka bai zage ni, kai ka zage ni. Wallahi baba ubanka ya zaga, wallahi baba ubanka ya zaga. To shi baba ka a bakin waje zagi bakin ɗansa. Saboda za ka yi wa mai mummunan magana wa annabi za ka fitar da sai ka faɗi abin da ya faɗa ko? To ina amfanin maganan? Saboda haka abubuwan da shi ya sunansa Abdulbar ya faɗa game da fadan manzon Allah wanda ba ya cikin ladabi, ai bai kamata a mayar wanda bai ji bai ji ba, bai kamata kuma a yada a rediyo live mutane su riƙa jin miyagun maganganu na fadan annabi a bakin wanda ba su da kunya, ba su ladabi da shi ba. Bai kamata a gaya wa mutane su zo su ji ba. A'a, su wanda suka ji a bakinsa ne sun ji, amma kuma bai kamata a watsa rediyo a live a innal ladina yuhibbuna an tashiyar fahishatu fil ladina amanu kama za mu zalima fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. An hana a watsa daidaita mummunan sharri. Ubangiji yana cewa wa qad nuzila alaykum fi kitabin an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqulu ma ta'khudhu bi ghairi innakum idhan misluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina jahannama jami'a. Allah ya ce na riga na saukar muku a cikin ayoyin da na fara saukarwa. Idan kun ji miyagu kafirai suna maganganun banza game da Allah ko game da addinin Allah, game da annabi, game da addini, maza maza ku tashi ku bar musu wuri, kar ku zauna tare da su. Sai kun ji sun koma wata magana sun bar wannan magana, in yanzu ku zauna, amma matuƙar suna wannan magana ku tashi ku bar musu wuri. Idan kuka zauna suna yi kuna ji, to fa su masu wasa da wannan sun zama kafirai, ku kuma masu ji kun zama munafukai. Ubangiji yana cewa kula billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Munafukai in an ce musu don me kuke kaza kaza, kuke faɗin kaza kaza, a wallahi ba da gaske muke yi ba, muna yi ne don yanke tafiya, muna yi. Allah ce to wai ba ku da abin yanke tafiya sai miyagun maganganu game da Allah, game da annabi, game da addini, shi kenan ba wata magana ne kun kafirce. Saboda haka jin maganganu miyagu game da annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da kyau. Saboda haka muke roƙon hukuma su janye maganar taron nan, ba shi da amfani, sharri za a yada wanda bai ji ba kuma ya ji. Ba kowane musulmi ne yake da imani ba, wanda ba da imani ko bai damu da ashe haka annabi yake, ashe haka annabi yake, kaga shi ya samu sabuwar magana kenan. To saboda haka muna roƙon hukuma maganar rufe masallacinsa ko rushewa ko rufe makarantarsa, wannan yana da kyau domin aikin hukuma ne kare rayukan mutane da mutuncinsu, domin in aka bari ana yi ba san iyakan sharrin da zai faru ba. Hukuma tana da iko ta hana a yi sallah a masallacin da ake zagin annabi.
Hukuma tana da iko ta hana makarantar da ake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan sun yi faɗa ne da hukuma, ba da ba gwamna ba, hukuma suka yi faɗa da ita ba da gwamna ba. Saboda haka an yarda da hana yaɗa karatunsa, an yarda da hana taro a wajen karatunsa, an yarda da wannan. Hukuma ce ta yi wannan don kare zaman lafiyar ƙasa. Amma a sake yin taro a sa live ana faɗin abubuwan da su kamata ba, shi mutum da ba shi da kunya sai ya maimaita faɗa, sai ta maimaita faɗa abin da faɗa bai damu ba. To sai ta koya mutane miyagun abubuwa. Muna da gaya wa hukuma, muna roƙo.
Ga sabon sanarwa ya fito.
Zai kira wannan sanarwa.
Ga sabon sanarwa.
To.